بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah wanda ya rayar da muna musulmai, ya ba mu dama da kuma iko na ganin wannan yini mai albarka. Yau yammaci ne na Juma'a, dare na Asabar. Yau muna 13 ga watan Zulqa'ada, shekara 1444, hijiran manzan Allah sallallahu daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yau muna 1 ga watan 5, shekara 2026 miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, idan har tarihi ya inganta. Mun haɗu a wannan ɗakin taro na makarantarmu mai albarka, Madrasatu Khalid bin Walid Islamic Academy, da ke nan Dutsen Kura Hausa, kusa da Police Staff Quarters, bayan Habibu Sha'aibu, a layin da ke Adama Road, a cikin Dutsen Kura Hausa, a cikin garin Minna, a jihar Neja, a tarayyar Najeriya, inda muke haɗuwa a wannan yammaci, a wannan dare, domin yin karatu na littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na babban malami Yahya ibn Sharaf Annawawi. Allah subhanahu wa ta'ala ya shi kansa gafara. Idan al'umma ba su manta ba, muna cikin babin da ke magana akan girmama alfarman musulmi, sannan da bayanin haƙoƙinsu da tausaya musu da kuma rahama zuwa ga juna. Mun karanta hadisan tun daga farko bayan ayoyi. Yau za mu tashi hadisi na 235 daidai, hadisi na 235, ko da 35, ko da 34, ko kuma da 36, ya danganci bugun littafi. Allah muke roƙo da falalansa da baiwansa ya sa wannan karatun mu yi shi don shi. Allah kuma muke roƙo da ya taimake mu, ya ba mu ikon karantawa daidai da kuma aiki daidai. Allah muke roƙo da ya tabbatar da abin da za mu karanta na daidai a cikin zukatan masu sauraro, abin da za mu yi na kuskure Allah ya goge shi daga cikin zukatansu. Ubangiji Allah mana tawfiqi, Allah ya sa mu gama lafiya. Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne akan hadisin nan da manzo Allah ya ce al-muslim aqul muslim la yakhunu. Musulmi dan uwan musulmi ne, baya ha'inta musulmi. Musulmi baya yi ma musulmi ha'inci, sannan baya ƙaryata shi, baya ƙaryata shi, sannan baya tozartar da shi. Sai manzo Allah ce kowane musulmi akan musulmi haramun ne jininsa, haramun ne dukiyansa, haramun ne kuma mutuncinsa, da mutuncinsa da dukiyansa da jininsa duk haramun ne. Sannan sai manzo Allah ce attaqwa hahuna. Ina ganin wannan hadisi muka tsaya. Wannan hadisin na nuna mana cewar asalin musulmi tantagariya baya ha'inci. Asalin musulmi tantagariya baya magana ko aikin da za a karyata shi. Haka kuma shi musulmi baya karyatar da musulmi, domin akwai son da za ka ga shi wanda ya yi abin da za a karyata shi shine ya yi aikin da dole ka ce ƙarya ne, ko ya yi maganar da za ka ce ƙarya ne, saboda me? Yadda ya tasirantu da ƙarya, wannan ya kai ga har in ya yi magana za a ce ƙarya yake. Yadda ya tasirantu da aikin ƙarya, wannan zai sa dole a ƙaryata shi. In ba haka ba, haramun ne ka ƙaryata musulmi. Kai kuma musulmi sai ka kiyaye. Sai yasa ake son mutum ya zamanto man salimal muslimina min lisanihi wa yadi. Ka kubanta, ka kubuce, ka samu kuɓuta, musulmi su kuɓuta daga bakinka da hannunka. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ake so da musulmi. To sai mu ta hadisi na gaba. Malam ya ce wa anhu radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: la tahasadu wa la tanajasu wa la tabaghadu wa la tadabaru ولا يبيع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يحقره ولا يخذله. التقوى ها هنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل مسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Malam ya ce har yanzu hadisi daga gare shi. Shi wane ne? Abu Huraira. In ka gani a littafi an ce wa anhu radiyallahu anhu, to ana nufin hadisin da ya gabata sahabin ake nufi. In ka an ce walahu an Abu Huraira, walahu an sahabi kaza, to walahu ɗin nan ana nufin wanda ya rawaito hadisi daga baya, ko Bukhari ko Muslim ne ko Abu Dawud ko Tirmidhi, sai a ce maka walahu, ko a ce walahu ma. Mun gane ma'ana su wa'anda suka in Bukhari da Muslim sai a ce maka walahu ma an Abi Huraira, ma'ana daga Bukhari da Muslim daga Abu Huraira. Amma in ka an ce wa anhu, to sahabin da wuce baya ake nufi. Muna ganewa? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah ce manzo Allah sallallahu ya ce la tahasadu, kada ku yi hasada, kada ku yi mi hasada. Wala tanajashu, kada ku yi ingiji mai kanto ruwa. Kun gane Hausar? Kun san kantu gana? Kantu da ake yi wanda ake yi shi da gyada ko a yi shi da riɗi a sa suga. Yaya wanda ke sai da kantu in ka tura shi cikin ruwa? Kun gane? In ya fada da kantun, ya kantun zai yi? Zai narke, zai yadda, zai obe kawai, ma'ana ya yadda, saboda ya fada inda za a an gama da shi. Shine wala tanajashu, kada ku yi ingije. Kusa ingiza, ingiza shi, kusa nan ba Hausa, ka ingiza ma'ana tura shi, tura shi shine wannan ingije mai kantu ruwa, tura mai kantu cikin ruwa. To wannan ciniki ne ba a yin shi, wani ciniki ne da ake yi tun a jahiliya kuma har yanzu ana yin shi. Sai mun zo bayani za mu yi. Wala tabaghadu, kada ku yi ƙeta. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun, a cikin suratul Nahl. Wala tadabaru, kada ku juya wa juna baya. Wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd, kada sashen ku yayi ciniki a cikin cinikin dan uwansa. Kada sashen ku ku rinka yin ciniki a cikin cinikin ƴan uwanku. A wata ruwa sai ce wala yaktubu ba'dukum ala khitbati akhihi, kada ɗayan ku yayi nema cikin neman ɗan uwansa. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku kasance bayan Allah ƴan uwan juna. Al-muslimu, shi fa musulmi, akhul muslimi, ɗan uwan musulmi ne. La yadhlimuhu, baya zaluntar shi. Wala yahqiruhu, baya raina shi, baya walakantar da shi. Wala yakhdhuluhu, baya tozarta shi. Attaqwa hahuna, tsoron Allah na nan. Wa yashiru ila sadrihi, manzon Allah sassan ya nuni zuwa ga kirjinsa, thalatha marratin, haso uku, yana cewa attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Bi hasabi mri'in min sharri, ya ishi mutum ya zamanto mai sharri, sharrin kai ya kai sharri, an yahkira akahu muslim, ya rinka walakantar da, ya rinka rena dan uwansa musulmi. Kullu muslimi, kowane musulmi, alal muslimi, akan dan uwansa musulmi, haramu damuhu, jininsa haramun ne, wa maluhu, da dukiyansa, wa irduhu, da mutuncinsa. Wanda shine fassara, ba na gishirin ba kamar da. To mu dawo, la ta hasadu, kada ku yi hasada. Ita hasada kashi kashi ce. Akwai hasada da mutum yake ma dan uwansa da nufin wani abin da yake sai samu na ci gaba ya dawo baya. Shine wanda Yahudawa suke muna, wanda Allah faɗa cikin suratul Baqara, Wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Su Yahudawa gurinsu, son su, manufansu, gurinsu, fatansu, ina ma su dawo da ku bayan kun yi imani ku kawo kafirai. Yanzu wanda ya imani sai dawo kafiri, ya ci gaba ko ya ci baya? Hasada ce, Yahudanci ne. Duk wanda ke ma dan uwansa musulmi irin wannan hasada, to in ya mutu wuta zai ci. Yana ji ina ma wani da ya samu ofis ɗin nan ya dawo masinja. Yana jin ina ma wani da ya samu aikin nan a kamfani shine manaja, ya dawo mai gadi. Yana jin ina ma wani da ya samu kuɗin nan ya dawo yana bara. Wannan hasada ce za ta kai mutum wutar jahannama, irin ta Yahudawa kenan. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli faqad atayna ahla Ibrahima al-kitaba wal hikma wa atainahum mulkan azima faminhum man amana bihi wa minhum man sadda an wa kafa bi jahannama sa'ira. Duk shine hasada. Shi sanya Yahudawa ba sa son muna sallama, Yahudawa ba sa son muna amin, saboda in muna sallama sun san fa za mu samu matsayi, in muna amin to muna neman matsayi daga matsayinsu. Ma hasadatkum yahudu ala shay'in ma hasadatkum ala salami wa ta'mim, in ji Annabi Muhammad, hadisi ingantacce. Babu abin da Yahudawa suke muku hasada fiye da sallama da amin. Shi ya sanya in ana sallah aka ce ghairul maghdubi alaihim wala dallin, sai ga mutum yana jin kyamar ya daga murya, saboda shi dan boko ne. Shi ya sanya in yana ofis ko shago ko wurin business ɗinsa ba a yi mai sallama, sai dai a ce kon kon kon, saboda shi ba zai amsa sallama ba. To shi sun ya manzo Allah dan mu yaƙe su ce mu yaɗa sallama, ku yaɗa sallama. To wannan hasada ce wacce muna yin ta. Duk musulmin da ke wannan hasada to ya tuba, ko ya ji hasadan da abin da ke wurinka ya dawo wurin shi, shi kawai ya dawo wurin shi. Dan mi kai ne? Ya aka yi baba yake kaza, maimakon wani ni sai shi yana ɗaukar ɗan ƙananmu ko yayanmu ko ƙananmu ƙarami. Hasada ce. Ita ce wata kai mutanen ‘yan uwan Annabi Yusuf suka kashe shi. La Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Ai Yusuf ya fi soyuwa wajen babanmu fiye da mu, kuma mun fi shi ƙarfi. Inna abana lafi dalalin mubin. Babanmu dai ya shiga uku, babanmu ya ɓace, bai kan shirya, bai gane komai ba. Sannan sai aka shawara, to ya za mu yi dan in ba mun kashe shi ba, in ba sun kashe shi ba, a za a min su a yadda suke riyawa, ba yadda za a yi babansu ya dawo, dole ne su kashe shi. In suka kashe shi zai dawo yana son su. Suka ce uqtuluhu, uqtulu Yusuf aw utrahuhu ardan yakhul lakum wajhu abikum wa takunu min ba'di kum sa. Ku kashe shi ko ku wurgar da shi can cikin daji, za a samu zuciyar babanku, fuskan babanku zai dawo wajen ku. Sai ɗaya mai tausayi ce a'a, la taqtulu, ba kashe shi za mu yi ba, mu dai jefa cikin rijiya. Mai ɗan tausayi kenan. Fa alquhu fi ghayabatil jub, ku jefa shi a rijiya wadda take ghayaba, ma'ana tsohon rijiya wacce kila cikin ta akwai macizai, akwai kunamu, akwai kaza, akwai kaza, a jefa shi can kawai. Yaltaqatu ba'da sayyarati in kuntum, in ma za ku yi haka to ku yi haka. Kaga matafiya masu sai da kaya, masu zuwa su koma a ƙauye za su cince shi, shikenan kun huta. Kaga ƴaƴan cince shi sai a je can wata ƙasa da shi. Hasada ta kawo musu haka. Akwai hasada wacce shi kai ka rasa, shi ma ya rasa. Duk wannan yahudanci ne. Duk wanda ke wannan hasada zai mutu ba musulmi ba, sai Allah ya azabtar da shi. To duk wa'annan sai ka yaƙe su. Shi yasa manzo Allah ce la tahasadu. In aka cire hasada a cikin zukatan musulmai, ba sa hasada junansu, na rantse za a samu ci gaba. Duk yanzu abin da ke faruwa a sassan Najeriya na hasada ce. Dan menene wani ke akan mulki kuma an samu ci gaba? Saboda haka wasu tsararru na wata gwamnati, na wani gwamna ko wani tsofaffin shugaban kasa ko masu neman mulki, sai su hasada hita ingiza su ce me za mu yi mu lalata wannan shugabanci? Abinda za mu yi, mu kirkiro wasu mu ba su aikin yi, ba su assignment. Ai talakawa ba sa da aikin yi.
To ba aikin yi za mu ba su ba, a'a, aikin da za su yi mana. Sai ku zo kuna zaman zaman ku, sai a ɗauko kuɗi a ce ku zo ku ga kuɗi cikin bako ba millions of naira, ce so muke ku je ku tada hatsaniya a wuri kaza. Kaga za a ce gwamnati ba ta da tsaro. Shi ne ke faruwa a Najeriya fa, hasada ce. Shi sanya samun a dawo daidai, to sai an so Allah fiye da yadda ake son duniya, sai an bi Allah fiye da yadda ake bin shugabanni, to sai a samu kwanciyar hankali, sai Allah ya ruwan sanyi kwanciyar hankali. Hasada ce ke sa mutum ya kai wajen wani wajen boka fa, ko mace, dan me za ta zo, ya ta zo, ni da ni wahala da shi tun bai da komai, yanzu dan ya auro ta, ko ya ce zai auro ta, bai ta isa ba. Sai hasada ta ingiza ta, sai ɗan ya zuga ta, sai zuga ta, sai ta kai wajen boka. Sai boka ya ce me kike so a yi mata? Sai ta faɗa abin take so, shikenan sai a mata. Hasada ce, hasada ce ke kawo kisan kai. Ayan Annabi Adam ai hasada ce, cewa aka yi ƙanwarsu ai ƙarama guda ɗaya ce, duk duniya ba kowa sai ita. To yanzu ana son su yi aure, ɗaya zai aure ta kuma za su aure ta dukkan su biyu ba. Sai aka yi ma Annabi Adam wahayi, aka faɗa musu cewar su kawo wani abu, ɗaya na noma, ɗaya na kiwo. Sai shi mai kiwon ya kawo abu mai kyau, mai noma ka abu mai kyau, mai kiwo ka abu ba mai kyau ba. Shi kuma Allah ba wa mai kyan yake kallo ba, zuciya. Shi wanda ya kawo abu mai kyau kuma ya fi kyakkyawar zuciya, ya fi neman kusanci da Allah. Da Allah kuna masu fanka mana, ya fi neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya karɓa da gare shi. Sai wanda ba a karɓa ba, sai hasada ta rufe shi. Ta yaya shi ya za a yi a karɓa daga wancan ba a karɓa daga wurinsa ba? Sai shaitan ya zuga shi. Allah ya ce watul alaihim naba bini adam bil haqqi id qarraba qurbana fataqabbala min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhir qala la aqtulannak. Da aka ba daga wannan ba aka ba daga wurin, sai ce sai na kashe ka. Shi yasa ya ga a wurin musabaka ana hasada, hasiri ana yi. Dan mi zo ku gama kaza ce za ta ci wancan competition da aka yi, ai su suka ci, dan me yanzu za su ci jiha kaza, wancan competition suka yi, ya za a ce su za su yi? La'aqtulannak, sai na kashe ka. Qala, sai da ya ce, ah, mene ne zafi? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ai Allah da karɓa daga masu tsoron Allah, kila na bi ga tsoron Allah. Ƙarshe da ya kashe shi. Me ka aka hasada? To in ana son a samu zaman lafiya, hasada ne sai an kiyaye ta, a kiyaye abin da zai kawo ta. In ana yi, a nemi tsarin Allah. Shi ɗan zai ta maka abubuwa, sai ka ga wani karan ga mutum da ake amfana da shi, amma sai ga hasada ta kawo, sai a shigar da kabilanci, a ce ai ba kabilun ba ne, saboda haka sai a ƙyale shi gefe. Tsabar hasada, gashi ya cancanci a bashi, sai a ki bashi, saboda ba ɗan kabila ba ne, saboda ba ɗan kaza ba ne, saboda shi ɗan kaza ne. Har hasada ta sa har cikin ƙungiya ta addini an shigar da hasada. Ko kusan da haka? Cikin ƙungiyoyi na addini waɗanda suke da awar sunna, sai ga hasada ta shiga ciki, saboda shi ba ɗan ƙungiya kaza ba ne, saboda shi ɗan ƙungiya kaza ne. Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq. Hasada saboda za ta hasadu. Akwai hasada mai kyau wacce musulunci ya ce a yi. Manzo Allah ce la hasada fi illa fi sanataini, ba a yin hasada wacce ta halasta sai cikin abubuwa guda biyu. Mutum na farko, mutumin da Allah ya bashi dukiya, yana kashe ta dare da rana, yana ciyarwa, yana taimakawa. Sai ka ce ina ma Allah ya baka dukiya irin ta wane, kai ma ka rinka aiki irin na wane. Yanzu kaga kai baka ce nashi ya kare ba, baka ce nashi ya lalace ba, kawai gurinka aikin nan na alkhairi da yake kai ma ka rinka yi, to za a ma baka lada. Kuma na hasara ta halatta. Yanzu kana guri ne ka samu irin nashi, kai aiki irin nashi, kuma shi ma sai ga mai aiki alkhairi. In bai aiki alkhairi a dukiyarsa, in kai guri ka samu dukiya irin tashi, to ko baka samu sai an baka zunubi. In kai guri ka samu dukiya irin tashi, kai aikin sabo irin nashi, to zunubin ku ɗaya. Hadisi ne mun karanta cikin Tariqus Salihin. Ko kuma mutumin da Allah ya bashi Alkur'ani, yana karanta shi dare da rana, sai ka ce ina ma Allah baka Alkur'ani irin na wani, kai ma kai aiki irin na wani. Ya halatta. In ba su ba, ba wanda ake gori. Ba za ga mutum da kawo mutu ka ce kai, in da ma in samu 100 irin wannan, baka da hankali. Ba hasada wannan ba a saka wannan hasada kuma sun ta algittu. Ya halatta kai gurin aikin alkhairi da wani yake, kai ma kai.
To la ta hasadu. Kuna ji uwa? Wallahi wayannan abubuwan da manzo sun ke faɗa shi ya shirye da sahabbai suka zauna lafiya. Da sun ji an ce annabi ya ce, to an gama. In abin ya taso, mutum zai nemi tsarin Allah. Shi yasa sai ga sahabi ya ce da Allah wa da kamin nasiha, saboda mi kilan akwai wani abin da sai dan ke zuga shi. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil fahsha, ya'iduhum wa yumannihim. Kullun shaytan zai ce je kai. To in mutum ya ga haka sai ce da Allah wa ne min nasiha. To mu gashi ga karatun ya jama'al musulmi, gashi ga karatun daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ne faɗa, ba wanda ya fi ka san kanka fiye da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In kana son ka samu mafita a rayuwa, ka ji daɗin ranka, zuciyarka ta zauna lafiya, ka daina ma kowa hasada. In ka ga wani da abu, ka ce masha Allah la quwwata illa billah, Allah ya sanya maka albarka, Allah ya sa albarka, Allah ya sa a kashe lafiya, Allah ya ƙara arziki. Kai kuma mala'ika ce amin, kai ma haka, ka huta. Amma in ka ce ya za a yi, yaushe ya fara, yaushe ya zo ofis ɗin nan, tare da shi muka fara aiki, na riga shi farawa, ina level kaza, shi na level kaza, ya aka yi samu kaza. To ka ce da Allah kake, kana nuna ma Allah abin da bai maka adalci ba. Wannan bilisalil hal, da halin da kake ciki da maganganun da kake faɗa, yana nuna ma kanka cewa haka ke nufi, duk da cewar baka fassara haka ba, amma haka ke nufi. Allah da ya bashi kamar bai iya ba, shi sanya ai Yahudawa suka kibi manzo Allah sallallahu laula nuzila hadha alquran ala rajul min qaryatin azim. Haka suka ce, ya aka ba su da wannan littafin ga akan wani babban mutum ba? Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik, su ke raba rahama Allah? Ba su ba ne. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatuhum fil hayatid dunya, mu ne ke raba musu rayuwarsu, abincinsu na rayuwar duniya. Allah ya ba wannan ya hana wannan. In kana son ka huta, in ka ga wani ya samu baka samu ba, ka hutar da kanka, ka ce Allah ya sa albarka, sai ga mala'iku su ma su maka addu'a. Ke kike neman haihuwa, baki samu haihuwa ba, ga wata ta zo, kilan an aure ta daga baya ta haihu, kai ki samu damuwa, ki riki dan. Ai Allah ya ce la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Kilan dan nan da kika riƙe na kishiyanki shi zai miki amfani wata rana. Kilan ta mutu ta barki da yaron, ya zan wani abu ko ta zan wani abu, ki za ki amfani da ita. Amma in kika yi hasada, sai shi dan ya zuga ki saban Allah, ki je ki zina, ganin kike kamar mijinki ne, ganin kike kaza ne, ko ki je wajen boka ya zina da ke. Ƙarshe abin da zai faru ya faru. Saboda za ta hasadu, hasada a kiyaye, a kiyaye jama'a musulmai, mu daina hasada wa junanmu. In ka gani ga wani, na sha baku labari tun da nake ni a rayuwata, in ni ganka da abu, moto ce, mashin ne, ni dai sai dai in ce Allah sa albarka. Amma kun sani mota na farko, mun yi karatu ranar Talata a can masallacin wanda ta aka na ce ni ban da ajanda keke ma ballantana moto. A ranar karatun da ni kenan ban taɓa ada shi da in sai keke ba, ko ballantana in sai mashin ko mota. Amma mun yi karatu ranar Talata, Laraba aka kawo min mota. Kamar kai ka ce na san da zuwan ta ne, kuma mala Awal shaida ne, ba mu san da zuwan mota ba, kawai kira na aka ce in zo masallaci mu haɗe. Muka haɗe ga wannan ba Allah shine abin da yayi. Saboda haka ka daina hasada kowa, ka huta makanka. La ta hasadu wala tanajashu, kar ku yi ingije mai kan turuwa. Abinda ake nufi at-tanajus a nan ba tanajus da ake cewa wai bai cike ba shi ba ne, da ana ke cewa wai ayyuha alladhina amanu la wala tajassasu, wancan wala tajassasu ne, shine binciken abin da baka da ikon bincikensa. Wannan tanajas, la tanajasu, ku daina ingije mai kan turuwa. Misali, mutum ne yake sai da kaya, bari mu ɗauka ba don saboda mun zagi masu atamfa ba ko don saboda suna yi ba, yana sai da atamfa, sai ya haɗa kai da wani, shi wannan wani yaransa ne, sai ya ga hajiya ta zo sayan wani atamfa na anko da take son za su yi aure, bandir kaza. Sai an fara ciniki, a ce mata kowane bandir, misali kowane bandir 100,000, sai ta ce kai da Allah bar min 70,000. A ce mata ba za a sayar ba, ta ce 80, ba za a sayar ba. Ana ta ja da ita akan 80,000, ta ki karawa. Sai shi wancan da suka haɗa kai da mai atamfar, alhajin mai shago, sai ya zo da ƙata-ƙatan wayoyi, ƙilan guda biyu ko guda uku, da wasu kaya ya ɗumama na shadda, ya ɗau wanka. Sai ya zo ce, ah, ina neman irin shadda irin atamfar na, ai ina ta nema ban samu ba, nawa ne bandir? Sai a ce mai 120,000. Sai ya ce in ka bari 110 sa cikin, ina son guda kaza. Ita kuma hajiya ga can tana neman a sayar mata 80,000, ake sayar mata.
Ga wani ya zo kai tsaye kuma ya ce zai sayar gaba ɗaya 110. Yanzu hajiya za ta yi ba damuwa, haɗa min kawai don kada ya saya. To yanzu an ingiza ta, an tura ta, tami ta faɗa. In ba haka ba, inda za ta sai 80,000 ma za a samu ribarta, amma wancan ya zuga ta ita saya. Shine ingiza mai kan turuwa. Kun gane Hausar? Wannan cinikin haramun ne. Duk wanda ya yi shi haɗa kai da wani sun yi zunubi. Kuma ana yi, 'yan kasuwa na yi. Sai ka je manya-manyan biranen 'yan kasuwanmu, misali in ka je Kano akwai masu wannan abubuwa. Sai ga wannan zaune kawai abin shi yana gefe, sai ga ya zo kawai kamar zai sai kaya, kuma ba kaya zai saya ba, ziga ka zai yi. Shine la tanaji, domin wannan abin da ake yi an zalunci wanda ya saya. To musulunci kuma ya ce kar ku yi zalunci. To wa'annan abubuwan sai mun ɗauke su da tattare da mu a tsakaninmu, mu daina su. In muka daina su sai ga ba a hasada, in muka daina su ba keta, in muka daina su sai Allah ya sanya mana albarka. Wala tadabaru wala tabaghadu, ku daina keta. Keta shine mutum yana ji yana gani dan uwansa zai fada cikin wani mugun hali, ya ƙyale shi, kuma yana da hanyar da zai iya fitar da shi. Ko mutum ya zo wurinka ya nemi shawaranka akan wani kasuwanci, ya san kasan kasuwancin, sai ce ba damuwa ka je akwai riba, kuma kai shi ya san kai baka san wannan kasuwancin ba, akwai sarƙaƙƙiya a ciki. Kai mai keta, in ya fada zai fada kwata, kai mai dariya, keta ne. Da duk wani abin da za ka yi mutum mugunta domin ya fada cikin wani hali, Annabi sallallahu ya hana ka. In kana son Annabi ka daina. Wala tadabaru, ku daina juya wa juna baya. An ce a tadabar daga dubura ne ai, ma'ana na juya maka kawai. Sai ga mutum yana ce waye ce wani ni da ni da wani ko a aljanna ka Allah ya haɗa mu. Kusa muna irin wannan sakacin. To a aljanna an ga maka akwai gilli a cikin aljanna ne? Ai aljanna babu gilli. Wa nazana ma fi suduri min ghillin ikhwanan ala rasuli mutakabil wa nazana ma fi suduri min ghillin tajri min tahtiha al-anhar, cikin sura Araf. Babu wannan gilli, ana wanke shi, baka jan haushin wani. Balantana ka ce ko aljanna. To in dai haka mutu da jan haushin wani ko aljanna kada ku haɗa, to ba za ka haɗu da shi ba. Shi kai ne ba za ka je aljanna ba shi ba, domin kana da gilli. Saboda haka a daina juya wa juna baya. Kuma mafi yawanci in ka ga ba a magana da juna, ana gaba da juna, ba dan saboda wancan da ake gaba da shi baya bin Allah bane. Mafi yawa wanda ma ke bin Allah shi ake gaba da shi. Wanda ya bi Allah, ya kiyaye sunna, yake ƙoƙarin kiyaye kansa, yake ƙoƙarin gyara ma kansa rayuwa, shine abin kyama, shine yan gan sai a juye baya. Ku daina wannan. In ana wannan za a samu fita, domin in musulmi ya juya wa ɗan uwansa musulmi baya, to in wani abu ya zo masa wanda shi zai iya kare shi, kaga ba zai kare shi, sai bari ya zo masa. Wannan ne yasa aka cutar da mu mutanen arewa, so da amsa mana gaba tsakaninmu. Yanzu ka duba da ake ƙoƙarin a sa gaba da kyashi tsakanin Fulani da Hausawa. Sai kaga in Bahaushe, Hausa Fulani, in ya ga Fulatani cikin mota sai hankalin shi ya tashi, saboda an gurɓata rayuwar ire-iren shi. Saboda haka ba a samun natsuwa in an ga juna. Wannan abin fitina ce. Wala tadabaru, ku daina juya wa juna baya. Sai ga mace da mijinta sun yi wata ɗaya ba sa magana. Mata ba, wallahi akwai su. Kasa akwai matan da su ba su iya cewa ne ya haƙuri, musamman matan malam Bahaushe, sorry to say, matan Hausawa mafi yawanci sai dan Allah mai gida kai hankuri, in na bata maka rai yana da wahala. Ganin take ita in ta ce kai haƙuri ta dawo ƙasa. To ake da baki ce ƙasa ai, ai ke ce bai waye. Dan Allah ga misali, sarki ne da bayinsa da dukkan 'yan kabinet ɗinsa na sarauta, sai kawai suka samu saɓani da wani ta cikin baiwa cikin bayinsa. Sai wannan baiwar ta ɗauke ido da sarki, ba ta mai magana. Me take nufi? Za ta nuna gida? To ke fa a wajen mai gidanki, mai gidanki ya fi sarkin garinku matsayi, ya fi sarkin garinku girma da matsayi a cikin zuciyanki, in fa kin san darajar aure da mutuncin aure. Amma sai ga an yi kwanaki, wani kalan sai dai miji ya baya sar kawai, irin kawai a ci gaba ba damuwa. Amma su ce mai gida, gwiwoyi na a ƙasa, tafin hannuna a cikin tafin hannunka, ba zan ji daɗi ba sai ka gafarta min. Wannan shine abin da Aisha ta faɗa na mata na gari. Kuma namiji na san a faɗa mai wannan magana, malam. Haka ne ko haka bane? Yawwa, mai aure zai bada amsa, wanda bai da aure kai shiru kawai. Namiji na son a ce mai dan Allah kai haƙuri, in na maka laifi ka yafe mun.
Ranar ne zai ji an ɗan ɗaukaka shi, ka gane ai, an ɗan yi sama da shi, sai ji wani daɗi, ashe ina da matsayi. Akwai wanda ce shi wallahi ya yi aure ne malam, matar da ya aura ta farko ta yi ta ba shi wahala, sai da ya auri wata mata, kuma wannan matar da ya aura irin wacce ta yi zama ne, ta yi zama ga ta iyayenta suna da akwai fa, amma ba aure. Sai Allah ya kawo shi wajen wannan, ina ganin waccan ta farko kuma ko rubuwa suka yi. Wallahi malam ya ce shi bai taɓa ji a ce mai baby ka yi hankuri ka yafe min. Ce ah, dama mutum na ce mu namiji a yafe mata, shi abin sai zai mun bar kai kawai, wallahi na tuba, dan Allah ka yafe min, dan Allah ka yi haƙuri, ba zan iya bacci ba. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni kiki ba hankuri, na yafe miki, abun kawai, abu komai ya wuce, saboda wani sabon abu ne ba a yi mai haka. To mace in ta siffanta da wannan siffa ko to akwai daɗi. Saboda haka akwai matan da akwai wanda ta taɓa faɗa mata ce ita da ita mijinta sukan yi wata 2 3 ba sa magana da mijinta fa malam fa, wai sai dai in baki sun zo shikenan ba a gane komai, ta kame ruwan wanka, ta kame kaza, amma ba a magana. Kai wata da mijinta take taɓa baki a yi shekaru ba a shiri, kuma sai ta aihu. Haka za ta aihu. Allah malam. To duk wannan ba tabi'a bace, a daina juya wa juna baya. Wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd, kada sashin ku ya ciniki a cikin cinikin dan uwansa. Me ake nufi? Abubuwa ne kamar haka, kamar guda biyu, kamar malamai suka ce. Abu na farko, ka ganni ni ina da shago, kana da shago, muna makwabtaka da juna. Wani ya zo sayan abu wurina, ba mu gama ciniki ba, sai ka ce mai zo in sayar maka, haramun ne. Ko kuma ni ina ciniki, kai ma sai ka shigo ka yi ciniki, haramun ne. Irin masu kayan ruwa suna da irin wannan tabi'a, masu sai da kayan tumatiri waye, sai ka ce na kama, ni ma na kama, haramun ne. Wannan cinikanya da ake haramun ne. Ko ka ga dallalai a wurin da ake sayar dabbobi, sai ga an zo wannan na ciniki bai gama ba, wannan ma na ciniki, kai zan ba kaza, haramun ne. Saboda in kai wannan zaka sa mai haushi, zaka bata mai dare, musulunci bai yadda ba. In kai wannan zaka sa mai kyashi, zai hasadanka, musulunci bai yadda ba. Sai ka bari in yayi ciniki, yayi ciniki, cinikin bai yi ba, sai ka tambaye ya aka yi dan uwanka, ce wallahi ba mu shirya ba. Ba ku shirya ba, eh, to bari ni in zo in gani. To kilan kai da ka zo daga ba ma sai ka sai ƙasa da shi yadda ya saya, saboda kilan ka fi iya magana da sauransu. Amma yana ciniki bai fita ba, kai ka shigo, haramun ne. Na'am. Kusa.
Kasancewar ni ne misali nake sayar da pure water.
Ba a siffata abubuwa, kana sai da abu dai.
Ina sayar da abu.
Na'am.
Sai na shigo da shi misali gida haka.
Na'am.
Dama ka'idan dama in dai na shigo da shi akwai wanda ake sauke mai. To ina sauke mishi sai ya rage, sai wani yake buƙata, kuma alhali ko ita wannan kaga ai ba abin da ya sa ka saboda kai na kawo. To ya zan iya zuwa wa shi wannan ya zo ya siya a hannun mai alhali ba shi aka kawo ma wajen asali dan wannan da yake siya da yawa ne ake kawo. To shi
Eh, wannan ai da ba ai. Misali yanzu ina sai da fiya wata a gida, an kame fiya wata, mai fiya watan da ya kame ya a soke min fiya wata, sai kai kace ka za ka saya wajen ciwo mai fiya wata, ai ba na bai so yake ne ma ai. Ai ba ciniki cikin ciniki ba ne.
Shi wannan ba zai
Ya ji mana, to ya zai yi? Ai yanzu sauƙi ne ya zo maka, amma abin da ake nufi shine yayin da shi yake ciniki bai bar ciniki ba, kai sai ka shigo. Amma yanzu ai kamfani ne ya zo ya kama wani kayan da ya auna masa, wanda ya saya kai ya riga ya tura kuɗi, sai ni na gan shi ya zo, sai ce nawa ne fiya wata, sai ce kaza, in ce ni ma a bani na kaza, sai aje a cikin gida. Ai ba haramun ba ne ai, wannan ba haramun ba ne. Saboda haka ba a ciniki cikin ciniki. Abubuwa da dama na faruwa a wajen cinikayyar namu da muke yi wanda akwai haramu a ciki. Yanzu kun ga manzo Allah ya hana a tari masu kaya, kuma ana yi. Masu sai da kaya, kamar misali a ce mutum zai shigo da dabbobi zai zo kasuwa, kai ma kana kasuwar, sai ka fito daga cikin kasuwar ka tare shi akan hanya, ka ɗauki kuma wannan kayan ka je da su kasuwa ka sayar, haramun ne. Manzo Allah ya hana, ya ce la tulaqu rukban, hadisin Bukhari da Muslim. Haka yi ma ɗan ƙauye dillanci, manzo Allah ya faɗa hadisin Abdullahi Abbas, har wani ce da yake cewa ba a sai da mai wala ya bi hadir lil ba'd, kada ɗan birni ya sayar ma ɗan ƙauye da kaya. Sai wani mai ruwaya ɗalibin Abdullahi Abbas ya ce ma qauluhu hadir lil ba'd, Me yake nufi da ɗan birni kada ya saida ma ɗan ƙauye? Sai ce la yakunu lahu simsaran, kada ya zama mai dillali. Shi ɗan ƙauye in ya shigo da kaya, ko da irin kaya ne, ku ƙyale shi ya shigo birni, 'yan birni su mai wayo. Kun gane? A bugi bakinsa, a samu arha, su ma sai da mutane a samu sauƙi. Duk ɗan ƙauyen da ya shigo, ɗan ƙauyen da duk ya shigo da kaya birni, da zaran ya ga an yi la'asar hankalinsa na kan hanya. In ana hadari lokacin ruwa, yana ta kallon gabas, saboda me? Kada ruwa ya same shi. Gurin sai koma. Kuma in la'asar ta yi, ya san yanzu mutane sun fara watsi, a kayan shi za su iya kwantai. Saboda haka shi kuma ya zo ne sai da kayan shi domin matar shi za ta aihu, ko ɗan shi zai je makaranta, ko shi zai je Saudiya, ko zai je ya aure, ko zai ma aure, ko wani abu. So haka shi ranar so yake sai da kayan, ku ƙyale shi, in bai sai da muku ba, yammaci na yi zai sayar da shi cikin arha. To haka musulunci ya ce a yi. Amma ku tsare shi bakin gari, ku ce kun kama moto, kaga mutum ya kama motan tumatiri ko motan gawayi ko motan icce ko motan wani abu ne da ake sayarwa, ya zo ya sayar da shi ga 'yan birni. Manzo Allah ya hana, saboda wannan na kawo hasada, wannan na kawo ƙiyayya, kuma akwai salon keta a ciki. Daga cikin kasuwanci sai ka ga mutum ya sayi abu, tun bai sauke shi ba wani ya zo ya saya, shi ma duk akwai hatsari. Ko ya saya tun bai ba da kuɗi ba wani ya saya a gaban wancan da aka saya na farko, har an samu riba. Misali, ni ne na zo da kaya, sai ka saya, kana saya sai wani ce nawa ne? Kace 10,000 10,000 ka saya, sai ce zan kara maka 2,000 2,000, 12,000. Yanzu ni ba maki 1,000 ne ci a kowane kaya, kai yanzu haka ci 2,000, ina gani ina ji. Annabi ya hana. Ka'idar ciniki shine sai an bar wuri. Kun gane? Ba za ka zo yanzu a ce nan wurin wannan hall, a ce misali duka wurin kasuwanci ne, sai ka sai wani abu a nan ka sari kawai shikenan. Sai ni ina nan sai in ce maka nawa ka sara? Ka ce 1,000 da sai ce zan baka riba 1,500 biyar. Ka ce to, sai ka lissafi guda 20, 500 biyar so 20, ka gani 10,000 ba kawo ka kuɗi, haramun ne. Manzo Allah ya ce sai kun rabu, sai ka tashi daga wurin ka je wani wuri. Shi sanya wata rana ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda cikin tabi'ai, ya sai kaya, an bashi, ya sai, bayan ya sai kaya nan take sai wani bashi riba mai yawa. Ya ɗauki kuɗi zai amshi kuɗi kenan, sai ɗaya daga cikin sahabbai mai haka, sai ji an taɓa mai kafaɗa, yana juya sai ga sahabi ko Allah Abbas ne ko Allah Umar, sai ce kar ka sai da shi a nan, sai ka fita daga nan wurin ko ka koma gida. Duk wannan ana yin shi da a kare daga wannan hasada da ake magana, da wannan kyamar, da wannan ƙetar, saboda musulmi ka kare mai alfarmashi. To duk wa'annan da wasu abubuwa da yawa da yawa da yawa ga sunan da ake na kasuwancin da ke haramun ake ci, haramun ake ci. Haka yadda wasu 'yan kasuwa suke yi, sai ka zo sayan kaya wajen mutum bai da shi a shago, sai ya ce maka bari in je sto, kuma ƙarya yake, bai da sto fa, zai je wajen Alhaji wani ne ya bashi. In Alhaji wani ya bashi wannan kayan akan in 10,000 ne, Alhaji zai bashi akan yadda yake cewa 10,000, sai ya zo ya ƙara maka ce 11, ko kuma a Alhaji zai bashi akan yadda zai samu riba, samu riba, kuma ba yarjejeniya suke da Alhaji ba akan haka, sai ya zo ya cire wannan riba sai ya baka. Yanzu inda ya barka kai ka je wajen alhajin ba ka saya da kanka kawai. To haka ɗan kasuwa in yana son ya samu albarka a cikin kasuwanci, in ana sa a cikin riba a cikin kasuwanci, to a rinka tambayar malamai. So haka kamata a wani lokacin baka da kaza, ban da shi. To da Allah Alhaji ka samu, da Allah ina zan samu? Ki je a shagon wani kaza, wallahi ba zan iya zuwa, da Allah ka ce a kawo maka. Sai wannan shi ita tace kai aiki. Yanzu aikin da kai sai ka samu ta riba. Amma tsaya tsaya hajiya, guda nawa ke su? Guda 20, ina zuwa, bari in je sto. Yayi ƙarya har ta ce baka da shi, ce wallahi ina da shi a sto, kuma ƙarya ne. Yanzu yayi ƙarya kuma yayi ciniki kuma ya yaudare ta, haramun ne. Wa'annan cinikanyar da yawan su mutane na yin su ba yadda ya dace ba. In na gama na abu ka ba Malam Abubakar sai rubuta na amsa. So da haka duk wa'annan abubuwan suna da muhimmanci sosai ƙwarai da gaske a kiyaye su. In ba haka ba sai ke ta kasuwanci na haramun, ranar tashi alkiyama wa'annan mutanen fa Allah ya kididdige wannan abin, za su zo ne su zo su nemi haƙƙin su a wurinka, kuma baka da wannan haƙƙin. Abin da baka da shi ka ce baka da shi. Daga cikin abin da ake yi, sai in tura ka sayan kaya, je ka sayi min kaya, sai ka je wajen mai kaya, kai ta ƙoƙari, kai ta ƙoƙari, kai ta naciya. Maimakon sai da muka 1,000, sai ce sai dole sai da muka ce 800.
To wannan kuɗin fa 200 za ka dawo da abuna ne fa, nawa ne. Kun gane karatu? Kaga da muna hatta iya muna musu cuwa-cuwa ko mace ta yi miji. Idan aka tura ka sayan abu, sai ka zo kan nace mu mai kaya ce ya siya ba yadda iya cire maka wani abu, wannan abin da aka cire za ka dawo da shi ne. Hadisi ne a cikin Bulugul Maram, a cikin Kitabul Buyu. Wani sahabi ne manzo Allah sun yi aike shi je sai mai ragon layya dirhami 2. Da ya je ya sai da rago dirhami 2, sai kuma gefen kasuwa inda ya saya ya samu ne ce wa zai sai rago? Sai wani ya sai dirhami 4. An samu riba dirhami nawa? 2. Sai ya zagaya ya sake sayo wani rago dirhami 2, ya kama manzo Allah dirhami 2, ya kama rago, ya ce ga rago ga kuma dirhami 2, an samu riba. Manzo Allah ya karɓa rago, sai karɓa riba, sai ce Allah ya maka albarka. Daga ranar da ya ce ko ƙasa ya tara sai ya samu riba a cikinta. Duk wannan yana daga cikin abin da ya kamata muke. Amma na tura ka sayan kaya, sai ka je wajen kwastoma ɗinka, sai kika je wajen kwastoma, sai ki ce tun da ke ce hajiya, tun da ke ce gaskiya in baki wajen sayar ma, amma mun saba da ke, maimakon 1000 ka 900, ka 700, ka ɗari naki ne wannan. In kin damu da ce gashi an samu sauƙi, to kin yi abin da yake mai kyau. Kuna ganewa? Daga cikin abin da ya kamata kuma ɗan kasuwa ya sani saboda fallar kasuwanci, yanzu fa a musulunci idan ka sai kaya wurina, ga waya ka saya, na karɓa na baka, ka fita ka bar layin, in ka dawo min da shi ba za a amsa ba. In ka dawo min da shi ba za a amsa ba, tun da ba mu yi yarjejeniya da kai ba. Kuna ganewa? Ba mu yi yarjejeniya da kai ba. Amma idan na ce da kai ka je wayan nan in ta samu matsala nan zuwa gobe jibi kwana 3 garanti na baka, in akwai matsala ka dawo da ita, to nan sai ka dawo min da ita. Amma ban mu yi garanti da kai ba, to bai dace ka mai min da ita ba. Kun gane karatu? Amma da za a ce ga wata hajiya ta zo kasuwa, da ta je kasuwa ta yi sayayya, ta yi sayayya kayayyaki na sallah ko kayayyaki na cefane, sai da ta gama sai mai gida kira ta ce kina yana ce tana kasuwa, shi kuma ya dawo daga Abuja ko daga wani gari da inda yake. Ta ce ta zo ta sai kaza, ta sai kaza. Ce ai ayya, ai da na tsaya, ai kayan miya na saya a Jazu, na saya a nan faiko, to kuma ni na riga na saya. Da Allah to kin ga yanzu kayan miya za su lalace, gashi har na zo gida ballantana a ce in sai da suka hanya, gashi kuma ba nefa ne akwai ba, za su lalace. To sai ta koma wajen mai kayan ce dan Allah kai haƙuri, wallahi na sai kayan miyan nan kuma yanzu mai gida na ya dawo daga gari, ya dawo daga kaza, ya sai kayan miya akan hanya, dan Allah in ba za ka ji damuwa ba ina sai in dawo maka da shi. Sai ce ba damuwa, kawo, za a maida miki da kuɗin ki. To yanzu shi kuma manzo Allah sai ya faɗa falallan abin da ya za a ɗauke mai zunuban sa ran tashi alƙiyama. Wannan shine falalar kasuwanci. To duk wa'annan abu ya kamata musulmi ya san shi domin ya rinka yin abun ala basira, akan ilimi, ba akan jahilci ba. Shi sanya ba za ka so wani abu wajen mutum, ka so caza wajen mutum, an gwada maka can ka zo nan ta lalace, a ba za ka mai da shi ba. Na'am Alhaji. Amin. Na'am. Kaya na kama, na kama. Eh, musulmi ne da mai musulmi ne duka ke wani abu, kuma ana yi, kuma kullum ana karatu. Eh, ai karatun ne ana yin shi kamar ba a yi, saboda zukatan ba su yadda cewar abin nan shine zai gyara mu rayuwa ba. Wanda ya yarda cewa irin wannan karatun in na ji shi, shi zai taimake ni wajen in na bi zan samu albarkacin biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine ake nufi da karanta hadisai fa, ka nemi albarka hadisai shine kai aiki. Shi hadisi ba kamar ayar Qur'ani bace, ayar Qur'ani kai ka karanta ta ko ka tashi ba kai aiki ba ka samu albarkar karatun. To shi hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda ake samun albarka in an ce qala Rasulullah sai mutum sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma albarka ta bi aiki. Aiki ba fatara ba ne. Mafi yawanci yadda da ɗan kaɗan ke kamo rashin yadda da ɗan kaɗan, yadda da abin da Allah ya kasanta muna. Kowa na gani ga aikin yi, ai mai wannan akwai aikin yi, inda ya bi ka'ida da wannan zai samu arziki. Yanzu misali ina da shago, sai ce Malam Salisu ka zo shago na ne wannan kayan ina sayar su naira 3,000 uku ga kowa, duk ka kamin kwastoma ɗaya, ga kowane kaya ɗaya zan baka 1,000. Yanzu duk wani kwastoman da ka kawo riban nan wannan 1,000 da aka baka halas malakaci. Ko ya ce ya baka dama ka zo kawai wannan kayan daga naira kaza har zuwa naira kaza, duk wanda ka sayar ma ni wannan naira kaza kawai nake buƙata. Misali 3,000 nake sayarwa, amma daga 3,000 Daga 3,000 har zuwa 10,000 in ka sayar, wannan na saman naka ne. Yanzu wannan kaga shikenan, sai ka je ka nemo kwastomomi, ka zama agent. In ka nemo kwastomomi ka kawo, shikenan riba ta ka ci. Misali, ku yi hankuri, kun ga muna karatu abin da mun kwaɗawa kasuwanci yana da muhimmanci, saboda kowa kasuwa yake yanzu, kowa yanzu kuɗi yake so, musamman ku matasa kuna ta faɗawa cikin riba ba ku labari. Mutum ya ta faɗa cikin halaka. Misali, mutum ne yake da fili, sai ce maka, wani ga filin nan, ni dai ina buƙatar daga miliyan 1 zuwa daga miliyan 5 nake buƙatar wannan filin, ka je ka kamin miliyan 5. Sai ka je, sai ka samu waɗanda ka zo, sai suka kai ciniki da su, sai ka samu ka sai miliyan 7. Shi ya ce miliyan 5 yake buƙata, sai ka mai ga miliyan 5 ɗin shi. Yanzu wannan miliyan 5 ya zama naka halas malak. Muna ganewa? Amma ba zai baka komai ba, ba wani abin da zai baka kuma na agent, tun ai kai ka ci riba. Amma idan ya ce maka ka je ka saida mai da filin shi ko nan ta kaya ka yi magana, to yanzu in miliyan 100 ne za ka zo mai da abin shi can yi, ba ka da komai sai abin da ya baka yanzu, sai abin da baka na aiki. In ya gama ce maka, to ga naka jinga na aikin da kai ka sami da fili, na gode. To wannan abun duk suna buƙata, masu agent suna buƙatar karatun addini. Shi sun ya kullum nake faɗa cewa gwamnati na da aiki. Ya kamata ƙarshen kowane gwamnati a ce akwai wayar da kai, agent a yi musu seminar ta musamman, su san abin da ya halatta, su san abin da ke haramun, masu sai da kaza, masu sai da kaza, duka dillalai da waye, kowa a yi mai seminar ta musamman domin kada mu faɗa cikin halaka. Don wallahi manzo Allah ya cikin hadisi ingantacce ce, dukkan wata tsokar da aka gina ta da haramun, wuta ce tafi cancanta da ita. Alaikum salam.
Su agent ɗin nan za su so shi wanda ya sai da shi wanda su sai ma da fili ya ba su, wanda kuma ya zai saya shi ma ya ba su.
Na'am. Ai in dai akwai al-muslimin ala shurutihim, ai sharadi ne, ina son ka samo min gida kuma zan biya ka. Yanzu zai biya ka aikin da kai, za ka biya shi aikin da ya maka. Kai ne ka siya, kai ka ce a nemo maka. Ai shi zama aiki ai, saboda haka yanzu ka ba shi aikin nema, to ka ba shi abin da za ka ba shi na aikin da ya maka. Shi kuma wanda ya saya ce je ka nemo min mai saya, shi ma ya baka aiki. Saboda haka shi ma sai ya sallame ka. Abinda a matsa shi ne sanya sharaɗi, sai ka bani kaza, shine uzuri, sai ka bani kaza, in ba haka ba zan sayar ba. Wannan kazan da suke nema shi ke sa kan sai ga an daɗe maka da filinka ko gidanka an ki sayar maka da shi. Ga riba ta zo sai su ki, saboda riba ba ta ishe su ba. Amma inda za su ba abin a rufe kawai, ka sayar miliyon kaza zan sallame ka, kila in kai cinikin ya kaya zai baka abin da baka yi tsammani ba, kila abin da ma ya wuce wannan abin da za a baka na asali wanda ka ce sai an baka kaso kaza. To shine matsala. Na'am.
Ya faru da ni kwanan nan.
Na'am, ka ba mala aure ya duba tambayar nan.
Sun ce 5%.
Ka ba mala aure. Na'am.
Sai ka sai.
Da ba su 5% za ba su, eh.
Da muka yi ciniki muka gama, sai ya zama agent mai shi mai sayarwa ya kawo agent. Ni kuma ya tsaya mun agent.
Ka ba
So da na ba da 5% ɗin, sai suka ce a'a.
Ka ji ko?
Wancan 5% shi wannan ba ce ni ko ba haka ba.
Ka gani ko?
Yadda muka yi a da ni da mai fili muka zo muka fara.
Ka ji ko? Yanzu kaga an fasa saboda abin da za su samu. To shine illar.
Na fasa.
Saboda haka ku da kuke matasa, akwai kasuwanci na halastacce kuma mai albarka, wanda inda muna yin sa a tsakaninmu za mu samu albarka. Yanzu misali, kasuwancin da ake na keke napep da mashin, inda a ce da gaske za a yi, a yi akan gaskiya, na ran sai a samu riba. Shine yaya? Kai ne da mashin, ni ne da kawo kawo, zan tafi ne kawai. Ka yadda in ci abinci cikin abin da aka samu na yini, in ci abincin safe, in ci na rana, in ci na dare. Nawa zan kashe na abinci? ₦1,500 ko ₦1,000 na abinci. To yanzu zan kashe 3,000 kenan na abinci. Amma duk abin da na samu na wannan yinin in kawo, sai a raba kashi uku. Kai ka ɗauki kashi ɗaya, ni in ɗauki kashi ɗaya, a ajin mashin kashi ɗaya. Na rantse inda za a yi wannan da adalci za a samu albarka. Shine mudaraba, shine wanda Jaiz Bank suke yi. Wasu bankuna masu na wannan mudaraba. In baka kuɗi miliyan 3, in baka kuɗi miliyan 50, je ka buɗe shago, je kai kasuwanci. Zamanin lissafi duk wata kaza, abin da muka samu a raba kashi uku, kashi ɗaya nawa, kashi ɗaya naka, kashi ɗaya na shago, domin shago ya karu.
Wallahi manzan Allah ba a cikin hadisi ingantacce, Allah ya ce wannan kasuwanci Allah na sa hannu a ciki. Amma da zaran wani ya yaudara a ciki, kuna ganewa, sai Allah ya cire hannunsa. Allah ya ce ni na ukun masu wannan irin cinikayya, amma ɗaya na ha'inta ɗaya, sai Allah ya cire hannu. Akwai malamin da sani yana daga cikin abin da ke mudaraba, kuma ya samu kuɗi sosai. Amma mafi yawanci in kana da kuɗi ka ce wani zo mu yi, wala da waya yi, saboda so yake ci haramun, ba zai iya hankuri ba. Saboda ya jama'ar musulmi, wannan karatun da muke muna yin shi ne da ku masu sauraro domin mu gudu tare mu tsira tare, mu bi a hankali. Haramun bala'i ne, haramun bala'i ne. Kasuwanci hatsari ke shi sa aka ce a zamanin Umar dan Khattab shiga yake a kasuwa da bulala, sai maka tambaya akan kasuwanci, in ka kiwa da amsa sai ya zane ka fita, domin za ka kawo mutane bala'i a kasuwa. To yanzu irin bala'o'in da ke cikin kasuwa Allah ɗaya sani. Shi sanya in an kai gobara a kasuwa, ku daina cewa ba a fitar da zakka ne, ba shi ba ne. Ba wai rashin fitar da zakka ne ke sa a yi gobara ba. Mafi yawanci riba ce, riba ta yawa. Ita kuma riba har gobara tana haifarwa, tana ciccinya abubuwa. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Riba tana cinye albatar albarka ita. So haka mu kiyaye. Akwai wanda ya tambaya ta Facebook na.
Malam ya ce ina hukuncin, Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Ya ce Allah ya saka alkhairi. Ina hukuncin mutum ya sa kaya kaza, in bashi ne kaza, in kuma kuɗi hannu ne kaza?
Wannan malamai suka ce almusulmi ala shurutihim. Ina da kaya ina sayarwa, sai in ce maka in dai kuɗi hannu ne 1,000, idan kun bashi ne 1,200, ka ce ka ji ka amince. Malamai suka ce wannan babu laifi, duk da cewa wasu malamai suna danganta shi akan bai'ata ne fil bai'a, ciniki biyu a ciki, amma ba shi ba ne. Shi bai'ata ne fil bai'a mafi rinjayen zance shine in zo wurinka in ce Alhaji Awwal, ina buƙatar naira 50,000 ko 100, iyali na ce take kasuwa, take asibiti, ba ta da lafiya, rance nake su naira 100,000. Sai na ce maka wallahi, sai ka ce min wallahi babu ciniki kwanan nan, abubuwa sai a hankali. Sai bayan na wuce zan ce zo, kaga wannan shadda ko wannan kayan ko wannan kaza 100,000 yake, doka ka je ka sayar, in ka sayar ka je da kuɗin ka dawo min da shi. Sai da na ɗauka zan tafi, ce zo malam, ko ka je ba ciniki yanzu, ga wannan na shi ma da nashi, ga miliyan, ga 40,000, 80,000, kai je ka yi bukatan ka 80,000. To kana buƙatar 100,000 sai aka baka 80, kaga haba haba za ka yi barka amsu, ka je wajen wani shi ma baka ishirin sai ka cika. Yanzu dai baka 80, 80,000 ya baka, in za ka dawo da shi, za ka dawo da shi 100,000, 100,000 za ka dawo da shi. Wannan ɗarin da kace ne yanzu ya baka, tun da dai ka saka sai da wancan kayan ka samu kuɗi, to shi ya sa 80, kuma za ka bashi 80, alhali 100 za ka dawo da shi na bashin shi. Manzo Allah sai ce riba ne, ainihin riba. Ya ce ku daina yin shi, ko dai ku amsa yadda aka ba ku, ko kuma ku ci riba. So haka ana haka, masu ba da rance na haka, kamar yadda ba su ba da rancen kuɗi domin a yi noma, su masu kiyaye. Sai mutum ya zo ya baka rancen kuɗi, in an gama sai ka bashi kaya buhu buhu, kuma wani har zai ce to zan baka kuɗi 500,000, in an gama noma za ka bani shinkafa buhu kaza. Cutar da kai zai yi, ya baka kuɗinka kawai in an gama, shine ka taimaka, kuma za ka samu albarka kai ma. Magabata sahabbai na haka. Ko kuma ya baka daidai na kuɗinka wannan kayan, amma ya sa maka sharɗi buhu kaza za ka bani, wannan zai cutar da kai. Kuma manzo Allah ce la darara wala dirar. Alaikum salam wa
Kamar irin wannan mutum a can ƙauye wasu sukan ba da buhu, za a baka naira 10,000, to kuma buhu guda za ka bayar. Za a sai da
Eh, an gama sai ka ba da buhu guda. Yanzu na baka 10,000 yanzu a lokacin kaka, lokacin da aka fara noma, sai a ce in ka gama za ka bani buhu ɗaya.
Za a sai da buhun nan naira 50,000.
Shine kaga wannan ya zama yaudara, shine haramun ne. Sai dai in baka daidai kuɗinka. Yanzu 10,000 ka bani, an gama noma, in shinkafa ce ko wannan mudu ɗaya 1,000, in baka wannan mudu 10 na kuɗinka kenan. Domin duk rancen da manzo sai ya faɗa cikin hadisi yana cikin mulgun, duk rancen da ya jawo amfani fa huwa riba. Shi rance in ka ba da rance bai jawo amfani, kawai rancen ka ba ka dawo ka da kuɗinka. Wannan abubuwa su ma mutane na yin shi sosai.
Wasu kuma masu zuwa su ce su sai an ba su.
Sai an ba su.
Su za su je su ce a ba su, suna yi su za su karɓa.
Eh, to ya suka iya su karɓi bashin wai? Ba su, ya suka iya ne? Suna su noma ba su da shi, dole su je su karɓa domin su samu su noma. Suna ji suna gani za a cutar da su, ya suka iya?
To amma mutum yi ƙoƙari ya kansa tanadi, ka nemi kuɗin ka kai aikin ka. Alaikum salam. Amin.
Bayan na ce to ina ga misali yarjejeniya da za a yi akan cewa ga kuɗi miliyan 1.
Na'am.
Ka je kai kasuwanci.
Na'am.
Amma nan da kamar farkon a ce maybe January.
Eh, nan da wata kaza.
A nan eh, misali Da shekara.
Ko shekara. Na'am.
Ka dawo min da kuɗi na.
A wannan
Kuma shekara yayi kuma shi wancan maybe kila ya samu
riba.
A ya samu
Kariya arziki. A in ya samu kariya arziki ba zai biya ka ba. Ka'ida idan ka ba da rance ka ce ga miliyon kaza je kai kasuwanci, to wanda ka amince ma ne. Idan ya je ta ƙoƙari, yanzu ka ba shi rance ne da muka shi na shekara ɗaya, sai aka samu jarabawa ta kasuwanci ya kare, ba zai biya ka ba. Kuna gane karatu? Ba wani ka ce sai an raba asara, ba ma raba asara, ba zai biya ba. Eh, wannan ke nuna cewa ashe kai musulmi za ka yi wayo ne, wa za ka wa kuɗinka? Sai ka samu amintacce thika wanda kai ka san da cewa yana son ci gaban ka, sai ka ba shi kuɗi, yanzu shi kuma zai kiyaye. Amma idan ka ce to ga wannan kuɗin, amma ban yadda ka je da kuɗi na ba wuri kaza ko wuri kaza. Misali ga keke napep, amma ban yadda ka je hanya kaza domin ba ta da kyau. In ka je mashin ya samu matsala sai ka biya ni. Wannan sharaɗi ne. Ban yadda da motar nan ka bi hanyar Zamfara ba, in an ka kidnapping ɗinka sai ka biya ni mota na. Ban yadda da kuɗi na ka shigar da su ka je gari kaza wurin kasuwanci ba, in ka je in aka samu matsala sai ka biya ni. Ya sa hannu agreement, a yi komai, a sa a samu shaidu su sa hannu, shi ke nan an yarjejeniya, ka kuɓuta. Saboda haka malam, akwai hadisi ingantacce cikin Bulugul Maram shi a cikin kitabu cewa duk wanda ka amince ma in ka bashi abu in ya lalace, sa in an kawo mutum ajiye kuɗi ko ajiye abu sai abin nan ya samu jaraba aka sace ko abin ya lalace, to baya biya, domin shi yanzu amintacce ne a wurinka. Kun gane? Shi yasa ba kowa zaka ba amana ba sai wanda ka aminta da shi, wanda ka san da cewa ba zai taɓa maka ya cuce ka ba. Yanzu kowa da ta kallo na yana ganin kai inda ma a mai haka shi ma ya haka. A'a, yanzu kai so ake ka zamanto musulmi wanda baka da wa'annan la yadhlimuhu. Kun tuna da haka? Musulmi baya zalunci. A ce tunda kai musulmi ke tun tagariya ko miliyan 100 za a baka, kana ganin su fara alamu su ce Alhaji akwai matsala. Me ya faru? Wallahi na fara ganin kaza kaza. Yanzu ya san kai amintacce ne. A zo a yi ƙoƙari, ni abin nan na ga kaza kaza na faruwa, amma sai ya shiru. To kaga wannan yana sai zalunci kenan. Ka gane malam? Alaikum assalam. Na'am, Husaini.
Malam, mutum ne na yin kasuwanci haka.
Yana?
Yana kasuwanci.
Na'am.
So yana sai da abubuwa haka.
Na'am.
Sai wani ya zo ya sa.
Na'am.
Ya je wajen ya sayi 1,000. So bayan ya saya ya je na amfani da ya sai ya ɓace. Kai kuma za ka dawo ka amshi kuɗin ka ne. Da ka dawo sai yake ce ai abin ya ɓace.
A wannan sai ya biya ka. Wannan ai ba ka ba shi rance ba ne. Yanzu sai ya yi ba shi ne saya, ya ga zai iya saya sai ɓace, wannan hannun shi ɓace, zai biya ka abinka. Sai dai in ka taso ka ce mai to a kawo kaza yanzu tunda abin ya ɓace, saboda zai sake sayan wani. Mun gane? Amma wannan zai baka abinka. Wani ya salama can, har da wani yaro ne ya salama. Wa alaikum salam. Ijisa.
In mutum yana suna da shaguna kamar guda uku. To a shagon da yake ba abin da ake buƙata, zai iya cewa mutum zai
Eh mana, wannan ba komai, ya je wani wuri ya amsa, ya can ya amsa ba, tunda duk nasu ne. Wannan ba komai. Na'am.
Tambaya na malam game da sha'anin banki.
Banki. Ni yanzu na san sha'anin banki ku.
Ka sa a'a ba kuɗi ake sa fixed deposit.
Na'am.
Ka sa fixed deposit da kuɗin ka, banki suna da kasuwanci da shi. Suka yi bankin su wannan kila abin da ba haram haram. A sai dai a yi shi dai ka san abin da aka yi maka ba. Yanzu da za a ce an yi samu riba da kuɗinka. Wannan ya yake?
Eh, wannan ya ka iya. A Najeriyance yanzu in ban da ban sani ba ko Jaiz suna tallace kasuwancinsu da suke da kuɗinsu a banki, to ƙilan in ba ka wadda inda za ka yi kuɗinka, kowa ya zo rancen kuɗi za a bashi. Da wuya a tambaye ka me za ka sayar.
Ka aje za ka aje kuɗi kamar
Za a turo maka interest. Eh, wannan abin da malamai suka ce ka yi waɗannan kuɗin, in sun turo maka sai ka yi wani abu ka ba wanda ba za ka ma tsammanin lada ba.
Baka da amfani kuɗin.
Eh.
To kai baka taɓa irin baka taɓa kuma yana
Karuwa a ka ciro shi za ka yi, sai ka je ka yi wani abu da shi na al'umma su karu.
Su interest ɗin za ka riƙa cirewa.
Eh, su za ka cire. Malamai suka ce za ka samu lada, in ji wasu malamai, za ka samu ladar wannan abin da ka yi na ƙoƙarin ya za ka yi ka ceci musulunci, baka ci ba, za ka samu lada wannan aikin da ka yi. Saboda haka
Saving account every year sukan ba da.
Na gane, su ne sai mutum ya wani aiki da su wanda ba wai za ka yi aikin wai don ka samu lada ba, a don saboda kar ka bar su a wurin su lalace, kuma kai kana da imanin ba za ka cire ba, sai ka je ka ɗauko sai ka yi wani aiki, shikenan ka tsira insha Allah ta'ala. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Alaikum assalam. Na ɗauko magana ko? Yawwa.
A cikin wala, ina hukuncin kasuwancin da kai mai yi ne ba ka da jarin da za ka yi shi?
Kamar yaya?
Kana kasuwanci, ba ka da jarin da za ka yi shi.
Na'am.
Sai ka sami wani wanda adda kuɗin da zai iya baka. Sai ka same shi ka ce mai kana buƙatar miliyan 2. Ya baka, za ka yi kasuwanci, duk wata za ka bashi duk miliyan guda.
A wannan bai ba. Babu wannan, babu amana a cikinta. Ni ne nake kasuwanci, ban da jari, sai yanzu in samu Malam Abokan ce da Allah ya taimaka min da miliyan 10 ko miliyan 2 ko miliyan 1, zan rinka kasuwanci, duk wata zan kame kaza. Akwai algharar a ciki. Kai ka cuto ta rana, wata rana cutu. Idan nace zan ninka maka 10,000 10,000, na samu riba ya kai ta 100,000 ba. Idan ranar da nace zan kawo maka 10,000 kuma za ka min 10,000, baka samu naira 5,000 ba. La darar wa la dirar. Ai ga kashin wannan hadisi akwai abubuwa da dama. Ai yanzu ka cutu ko ka cutar da ni, saboda haka kawai kakka yi kan mutum zai ce ka ce a ga dai 100,000, ka je amana, ƙarshen wata na Turawa ranar 31 duk wata ƙarshen shi ka zo mai ciniki, ka zo mai lissafi, abin da ka samu na riba ka zo ka kawo min, za mu raba uku, ka ji tsoron Allah, ka yi signing. Ranar da in ta zo baka zo ba, na ƙwace kuɗi na kenan, shikenan. Yanzu sai ku yi abu da tsafta. Amma wani mutum ka ba da kuɗi ana bashi duk wata, zai cuce ka ne fa. Akwai ranar da baka fita ba, baka da lafiya, ko ka yi tafiya, ko ba a samu riba ba, ko ba a sai da komai ba, kuma sai ka bayar. Yanzu ba cuta a ciki? To la darar wala dirar. Allah ya sa mu lafiya. Mu tsaya nan, karatu na da yawa. In Allah ya kai mu mako mai zuwa, sai mu dora daga inda muka tsaya. Ubangiji Allah sun yi mana albarka a cikin daidai, kuskure mu kuma Allah ya yafe mana. Ƴan uwa musulmi, wannan ke nuna mana dole ne sai da karatu, dole ne sai karatu. Al'umma ba ta zaman lafiya sai da karatu. Sannan kuma ilimi, bayan karatu akwai ta aiki. Al'umma in ta zauna lafiya, ko ya kwanta aiki, mata da maza, manya da yara, ko ya kwanta aiki. Mata suna ka daga hannu. Na'am, na idar. Wa alaikum assalam. Amin.
Halascin mutum ya yi aiki da ba yi jinga da shi ba.
Ba aikin ba yi jinga da shi ba.
Da bai san ko nawa za a ba shi, halascin yin haka.
Ya halatta, amma da za a yi jingan ya fi. Amma wani karan in dai ka yarda da wanda za ka yi ma aiki, shi ma yarda da kai, shikenan. Akwai wanda kana jin kuyin ku ce ku tsaya ku yi ciniki, ba damuwa. Yanzu za ka yi da duk abin da ya baka, zuciyanka ka ta yadda ya cuce ka, shi kuma yi maka adalci. Yanzu misali ɗan kabo kabo, kai ka sani daga Mobil zuwa nan misali 500 misali zai kawo ka. Ba ku yi ciniki ce Dutse Kura wasa yana zuwa kai sai ka ɗauko 1,000 ka ci gashi, sai ce maka canji, ka ce a ka bar shi kawai. Yanzu ka taimake shi, ka nuna mai ɗawaici, ka nuna mai cewa kai mutum ne mai kara, mai karamci. To haka yana da kyau. Mutum ka kira shi a maka aiki, ka san aikin nan da zai yi, in ka bashi 3,000 ka kyauta masa, sai ka bashi 5,000 yayi. To ba damuwa aka haka, musamman irin aikin ku ko ba damuwa insha Allah ta'ala. Allah
In aka samu akasin haka, kai ba dama kai magana.
A ba da ba da magana za ka yi. Ai kai da ba a yi ciniki ba ai. In kana saka haka tun farko ka ce to Alhaji nawa za ka biya ni? Tun farko ka ce nawa za ka biya ni? Ce maka eh haba malam sai mun yi ciniki, ce a ya fi tsafta. Musamman in ka san mungu ne, sai ka wannan ka san musulunci ake Alhaji, kuma musulunci ya ce a yi ciniki. Shi kenan sai ka zo ka yi abun da ɗin shi, ba wani abun nan nawa za ka yi, to zan ba ka a ƙara, a'a to kaza, to shi kenan, to je ka yi, za a ba kaza.
Kana iya Kamar kuka tsaya da magana za ka ba shi 10,000.
Don wani sai na
Bayan kun shirya magana.
Ya gama aiki ka biya, sai ka ce ga wannan.
A'a, wai kafin ma ya gama ce to ka bani kaza.
Eh, kana yi ba kafin ya fara ba, sai.
Sai ce, to Allah a bani dubu kaza yanzu saboda gida ba abinci, ina son sai mai iyali kaza. Yayi, sai kuma ka bashi. In ya gama sai ka to ga cikin kuɗinka. Eh, shikenan. Yan uwa, Allah ya samu albarka. Akwai ai hankuri zuwa gobe, zuwa sati mai zuwa, sati mai zuwa ka kiyaye ta. Allah ya kara maka lafiya. Mana bai ji daɗi ba kwana biyu, Allah ya kara maka lafiya, ya sa ka fara. Ɗazu da safe, cikin iko Allah subhanahu, ko in ce kwanaki can, akwai wata daga cikin ɗalibanmu ta nemi wani bawan Allah daga Kaduna ya zo ya taimaka akan ginin islamiyyar mu. So da ta yi mai magana, har ta bani waya, muna karatu da mata aure ne, magana da shi, ya ce to Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a. Bayan na ya turo wani wanda ke duba mai abubuwa irin wannan, ya zo ya duba, ya ga aiki, ya wuce, ya je sanar da shi. Bayan nan mutum ya sake zuwa ya ce a yi bidiyo da ni da shi da injiniya. Na kira injiniya Umar, muka zo muka yi bidiyo, ya ga komai da komai, ya ɗauki bidiyo, ya ɗauki hoto, aka tura mai komai da komai. Ya mai mutumin foni cewar ga abin da ake yi na makaranta, kaza da kaza ne, aji kaza ne, window kaza ne, ƙofa kaza ne ake ƙoƙarin a gina, ga wuri kaza. To mutumin ya ce in Allah ya so, in ya shigo Mina, yana son ya zo ya ga makarantar nan. To cikin iko Allah, wancan Lahadi da ta wuce, sai ga mutumin ya zo. Shine Sanata Shehu Sani, tsohon sanata na Kaduna. Shehu Sani mafi yawanci sananne ne. To satin da ya wuce, ran Lahadi, ina wanka ma a nan cikin islamiyya, aka ce min ana sallama da ni. Na fito, in na same shi a nan da shi da direban shi da shi mutumin da ke kula mai da abubuwan shi a nan garin. Muka zauna, ya ce, kai malam, wannan aikin ba kamar aikin kuɗin ku ba. Shi ya ɗauka irin ɗan masallaci ne haka. Ya ce to nan ana sallah, ana karatu rana kaza da rana kaza, rana ana sallah, kuma nan muke tahajjud, nan muke tarawih, saboda ya fi faɗi fiye da masallacinmu. Ce kuma aji sama akwai aji kaza, akwai ɗakin taro hall irin wannan, akwai kaza, can baya ma za a yi wurin kwanan ɗalibai. Ni ce za ka mana ɗalibai guda 35 waɗanda suke kwana islamiyya, wanda suka zo daga ƙauyuka daban-daban domin karatu alkur'ani, domin haddace alkur'ani. Ce masha Allah, ya yi farin ciki sosai. Muka fira, mun kai minti 15 a nan. Daga baya tashi wuce ba yara 500 biyar, suna da yawa, mala ya raba musu. To cikin iko Allah, shi a shekaran jiya ce a turo mai da account, da da safiya turo 2,500,000. Kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Kuma wannan kuma ƙalubale ne ga shugabanni, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, manyan mutane a nan garin Mina akan wannan makarantar ta Khalid bin Walid. Makaranta ce taku. Duk wanda yake nesa bai zo ba, ba labari ake bashi na makarantar, bai zai san me ake a makarantar ba. Wanda yake ganin hoto ko bidiyo na aikin makarantar nan, wallahi ba zai san me ake a makarantar nan ba. Sai ka zo, idan ka sun gane maka aikin, za ka jinjina, za ka yi mamakin maya aka kawo irin wannan matsayin. To kaga akwai sanatoci a nan Mina, a Neja, ga sunan waɗanda mun san su ma. Ina su 313, sanata tsohon gwamna Abu Sani ko, Allah ya kara masa lafiya. Dukkansu ya kamata su zo irin wannan wurin su tallafa, ba dan wai mu mu ci gaba ba, saboda addinin Annabi Muhammad sun ya ci gaba, ba dan mu mu samu kuɗi ba, a'a, saboda alkur'ani ya ci gaba. Duk wanda ya zo wannan wurin, ka so ka yi minti 30 a nan, bai yiwuwa baka ji karatu alkur'ani ba. Da daddare ne, da safe ne, da yamma ne, ba yadda za a yi ka zo ka yi minti 30 ko minti 15 baka samu wani na takara alkur'ani ba, ko yana ƙara hadda, ko yana maraja'a, ko ka samu wata mace ko wata ɗaliba tana karatu, bai yiwuwa. To ballantana yan tashi islamiyya, yadda Allah ya albarkaci wannan wurin. Wannan wurin shuki ne na Allah, kainuwa. Don Allah muna miƙa barawa Allah, muna ma Allah roƙo zuwa gare ku, domin addinin Allah ne, alkur'anin Allah ne ake karatu a nan wurin. Ba makarantar boko ba ce, ballantana ka ce neman kuɗi. Makaranta ce ta alkur'ani. Ku zo ku tallafa, ku zo ku tallafa. Muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya. Muna addu'a Ubangiji Allah ya shiga lamarinsa. Muna addu'a Ubangiji Allah ya duba bayansa. Muna addu'a Ubangiji Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Muna addu'a Ubangiji Allah ya aminta da shi daga abin da ke tsoro. Muna addu'a Ubangiji Allah ya ji kan mahaifansa. Muna addu'a dukkan wata bukatansa Allah ya taimake shi. Ko shakka babu, ranar abin da faɗa ce da kuɗi da kayan aiki duk zai taimaka.
Muna sa ran zai turo da wasu kayan aiki insha Allah ta'ala. Shekaran jiya wasu matasa su biyu sun kawo siminti guda takwas, suka ce daga wurinsu ne. Nace daga ina? Waye su ce namu ne. Guda takwas suka kawo a nan, suka kawo suka ce daga layi kaza, ba zan faɗa ba, daga anguwa kaza, layi kaza suka kawo. Allah ya saka musu alkhairi. Duk irin waɗannan su ne masu son ci gaba addini. So haka muna tallata wannan aikin ga dukkanin wanda ya samu wannan saƙon. Kullum nakan faɗa, ni na fi son ka zo da kanka. Yawo zuwa ya fi aiki. In ka zo ka gani ka fi jinjina ma al'amarin. Kuma insha Allah ta'ala da wannan kuɗin za mu zo mu fara aiki na ƙofofi da abin da ya sauka, ko da mu gyara hall ɗin sama ne insha Allah ta'ala, wanda nan zuwa gaba za ku ga aiki ya kankama. Fatan mu Allah ya mana jagoranci, Allah ya saka mu dukkan masu taimaka. Wasu na taimaka da abin da suke iya ne. Shi dai ba da miliyan 2.500, kilan ya mallaki billions kilan. To kilan kai kuma da wani da zo na turo 5,000, wata wani na turo 1,000 ma, kilan mai 1,000 5,000 yake da shi ya ba da 1,000, kaga ya ƙoƙari. Yasa manzo Allah ya ce naira 5 tana iya rigan naira 100 shiga aljanna. Ya danganci zuciya, ya danganci hali. Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alkhairi, masu kaɗan da masu yawa, da mu da muke ƙoƙari akan aikin nan, Allah ya sa mu tare a cikin lada gaba ki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika. Kamar da kullum nake faɗa, akan lamba ɗin mu shine 2032467552. Zan sake maimaitawa, 2032467552, First Bank, Madrasatu Khalid bin Walid Islamic Academy. Ubangiji Allah saka alkhairi. Ko a nemi wannan lamba tamu a kira mu a waya, ga yana za ka gan shi a screen yana wucewa. Allah ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.